Ka maku rahotanni a wannan hukuma kuma inda aka gabatar da wannan training. Yanzu muna tare da SO na hukumar ZACCIMA ko? To alhamdulillah, da farko muna son mu san sunanka.
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko sunana Jamilu Sani, kamar yadda aka gani kuma ake saurare yanzu. A gaskiya wannan wuri da muka gabatar da wannan ainihin seminar ta wuni ɗaya da muka gabatar yanzu ta ZAMCEMA, gaskiya mun yi farin ciki sosai sosai, domin yadda shirin ya taho kusan bai ma dai rufe komi ba, an buɗe wa mutane komi don kowa ya samu wayewar kai ga da al'amarin sha'anin lafiya ke tahiya, musamman wannan jiha tamu ta Zamfara, da kuma shi haɗin gwiwa da wannan kamfani na Hayok Medicare ya ƙara kawo tashi gudunmuwa 100% wajen ganin har wanda ma ba ma'aikacin gwamnati ba ya amfani da wannan shiri, cewa kowa na da damar da irin rawar da zai iya takawa wajen ganin ya samu kyakkyawar kulawa daga wannan gwamnatin tamu ta jihar Zamfara. To bayan wannan, abin burgewa a nan, link da suka bayar kamar manhaja wadda mutum ma zai zo, wadda ko ba ma'aikacin kake ba, a gaskiya yadda aka ba da training din ma wurin shi kadai zaka ji kana da interest sosai, ka samu ƙayatarwa da kuma sha'awa ma ganin ya kamata ka jawo waɗansu, kamar da su kamfanin na Hayok suka ba da dama cewa ka jawo har wanda ma ba ma'aikaci ba, irin kamar masu turin baro, sana'ar lemu da ma masu sana'ar kabu-kabu ko tasi, direbobi kenan. Saboda haka sai ka ga manhaja kusan ta buɗe abubuwa ne cikin sauƙi, wanda za ka ga irin yanzu lokacin da muke cikin misali na tattalin arziki na Najeriya, kowa ya sani, ba ma sai an baka labari ba, ana cikin wani yanayi sosai. Amma ta hanyar ita wannan manhaja da za ka yi, mutum zai dinga saving kuɗi ne a hankali a hankali. Za ka ga an cin mutum rashin lafiya ƙila tana cin kan miliyan 2 ko miliyan 3, sai ka ce to ai ba irin wani misali ce, to ai akwai wani sauƙi da za a yi maka na percentage shi ma za ka bayar don ka samu sauƙin kulawa ta hanyar wannan kamfanin na Hayok, ta hanyar lambobin da sun ka bayar, wannan mutum zai samu kyakkyawar kulawa cikin sauƙi ba tare kuma ya sha wahala ba. Da kuma cases irin na emergency kamar malaria ko mata masu juna biyu, wanda cikin sauƙi mace za ta iya samun zuwa asibiti da abin da bai ta haka da aka sai cikin albashin kama in ma'aikaci kake an ɗebe ba tare ka sha wahala ba. Kuma gaskiya mun ji daɗi sosai, Allah ya saka musu da alheri sosai. Kuma muna ƙara godiya ga ita gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin wannan shiri na ZAMCEMA da take kula da ma'aikata gwalgwadon iko, kuma mun gode sosai, Allah ya saka da alheri gaskiya.
Muna godiya, SO.